Amma daman Muawiya ya sai da giya, to tsinanne ne. Domin illa ana ta hau kwalbar giya, illa ana ta hau raƙumi, to Muawiya ma tsinanne ne. Kai idan ka yi gidan giya a yau, la'ana ta hau kanka. Muawiya damansa ne ya sai da giya. Wannan a littafi na ahli sunna, in ahli sunna sun muna ruwayan Muawiya na sai da giya, dan me ba zan tsine ma Muawiya ba? A haka ɗin ka ce sai na yadda cewa na gari ne adili mai sai da giya.
Littafin ahli sunnan da ya ce Muawiya na sai da giya, ya sunan littafin?
Siyaru a alam, ai ga littafin na gai. Siyaru a Alamin Nubala na Zahabi.
Eh, shafi
A gane na Zahabi. Shafin takarda na 345, maktaba at-tawfiqiyya. Maktaba at-tawfiqiyya, ban sani ba ko ana gani. Ga yana.
Ana gani sosai, ana
To wannan shine ɗaba'an da ke hannuna, juz'i na 3, shafin takarda na 345. Zahabi ya yi mana ruwayan Muawiya yana sai da giya. Annabi ya tsine ma giya, ya tsine ma goran giya, ya tsine ma mai shan giya, ya tsine mai cin kuɗin giya, ya tsine mara kunda ka dakon giya. To a za a tsine mara kumi, a ki tsine ma Muawiya? Wannan adalci ne a addinin ku? Haka haka addini? Raƙumi ya ɗauko giya, la'natullahi alaihi, shi Muawiya mai sai da giya radiyallahu anhu. Wani irin addini ne wannan? Idan muka koma a wannan littafi mai suna Siyar A'lam an-Nubala ina Zahabi, mujalladi na 3, shafin takarda na 347, ga ruwa yadda yayyo yana cewa Yahya bin Sulaim an ibn Khusaym an Isma'il bin Ubayd bin Rifa'a an abihi anna Ubada bin Samit, yace lalle Ubada dan Samit marrat alaihi qittaratu wa huwa bisham. Qittara, kana ga irin yadda fataken Larabawa ka jera raƙumi wani bayan wani, ka wata rago kamar jirgin ƙasa. Ka taɓa ganin haka? Fataken Larabawa, 'yan kasuwa na Larabawa suna ɗama raƙumi wani bayan wani su tafi kamar tarago na jirgin ƙasa.
Ban taɓa gani
To wannan sahabi, to yalla a filaluwa ma za ka ga haka. Amma munan da yake mutanen Sahara ne muna ganin haka, mun san haka. Ka fahimta? To sai Ubada bin Samit ya ga jerin gwanon raƙumma yana Sham. Tahamilu khamran, wannan raƙumma ta ɗauko giya, giya, giya. Ka kiyaye. Faƙala, sai ya ce ma hazihi, menene wannan? A zaitun, mai ne? Aka ce a'a, bal hamrun, aka ce giya ce. Yuba'u li fulanun, da za a sayar ma wane, ba a waɗi wannan wanen ba. Fa a haza shafaratan min as, sai Ubada wannan sahabi ya ɗauki yuƙa a kasuwa, fa qama ilaiha, ya tsayi go ina raƙumma yana cage wa'annan salkunan giya. Abu Huraira, Alhaji Abu Huraira lokacin yana a Sham. Fa arsala fulanu ila Abu Huraira, sai wane wane ya aika zuwa Abu Huraira, ya ce alatum suka anna a haka Ubada, Abu Huraira baka kame muna dan uwarka Ubada, amma bilgadawat, da sassafe yana zaunawa a kasuwa yana ɓata muna ahlus zimma ga kasuwancinsu, da yamma ya zauna a masallaci bai da aiki sai zagin incinmu, mutuncinmu da darajarmu. Sai Abu Huraira ya zo gun wannan dan uwan nasa ya ce ya Ubada, malaka wali Muawiya? Kaga alwala ta kwanci. Mai ruwaya can ya ɓoye sunan Muawiya, amma a ƙarshe ya bayyana ashe Muawiya na sai da giya.
Muawiya na sai da giya. Ya kuri shai.
Yana sai da giya, gaya a Siyaru a Alamin Nubala.
Lokacin da aka haramta giya ne ko lokacin da aka giya bai zama haramun
A'a, ai a lokacin yana a matsayin wanda ake kira halifa a Sham. Shi ne shugaban musulmi a lokacin, kowa ya sakan mai a lokacin ga kasuwancin giya.
Eh shai, shi nake tambaya, wannan lokacin an haramta giya ko da wannan lokacin giya ba ta haramta ba?
Ana faɗa maka ya zama halifa ai bayan manzon Allah ne.
Oh, bayan manzo Allah, masha Allah, bayan manzo Allah.
Aha!
Okay.
To, wannan shugaban naka, Sarki Zaki, yana sai da giya. An fahimta? To lokacin da ya yi wannan, Sai Abu Huraira ya ce masa bar mai su abin da sun ka ɗauko. Sai Ubada ya ce masa lam takun ma'ana izi baya ana ala sam'i wa ta'a. Kai, ja ba ni wuri. Baka tare da mu, baka tare da mu sadda muka yi biyayya akan ji da yarda da umurni da aiki na gari da hani daga mummuna aiki. Sai ke cewa wa Allah ta'khuzna fillahi lawmata la'im, mun yi ma annabi mubayi'a, zargin mai zargi ba zai kama mu ba. Fasakata Abu Huraira, Abu Huraira ya yi shiru. Wa kataba fulanu wani, alhamdulillah ya dai faɗi kowaye Muawiya ne, sai ya rubuta zuwa ga Usmanu a zamanin hilafa Usmanu ne afwan. Yace inna Ubada afsada alayya Sham, Ubada ya bata mini Sham. Malam, addinin musulunci na adalci ne. Allah ya tsine magiya, Allah ya tsine ma mai shan giya, Allah ya tsine ma gorar giya, Allah ya tsine ma mai dakon giya, Allah ya tsine ma raƙumin da ka ɗauka giya. Idan Mu'awiya yana sai da giya, raƙumi ɗan asaka wanda ba a ɗora mai takalifi ba Allah ya tsine mai, to shi Mu'awiya mai sai da giya fa radiyallahu anhu. Tambayan ka nake.
Ba so ai ba wanda ya wuce dokan musulunci a cikin a musulunci.
Alhamdulillah. Idan ma daman Mu'awiya ya sai da giya to tsinanne ne. Domin illa ana ta hau kwalbar giya, illa ana ta hau raƙumi, to Mu'awiya ma tsinanne ne. Domin ku yanzu wanga abu da kuke yi, ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi ta duniya in ta san haka sarki zaki za ce ba ku da adalci. Kuna tsine maraƙumin da ya ɗau giya, amma Mu'awiya mai gidan giya mai sai da giya radiyallahu anhu. Wani irin addini ne kuke yi irin wannan addini? Ku tsine maraƙumi albarka dan yayo dakon giya, amma Mu'awiya mai sai da giya radiyallahu anhu. Kai idan kayi gidan giya a yau, la'ana ta hau kanka, Mu'awiya damansa ne ya sai da giya. Wannan a littafi na ahli sunna, in ahli sunna sun muna ruwaya Mu'awiya na sai da giya, dan me ba zan tsine ma Mu'awiya ba? A haka ɗin ka ce sai na yarda cewa na gari ne adili mai sai da giya.
Shai ya haƙuri.
In kun
littafin ahli sunnan da ya ce Mu'awiya na sai da giya, ya sunan littafin?
Siyaru a alam, ai ga littafin na gai. Siyaru a alamin nubala na Zahabi.
Eh, shafi
A gane na Zahabin takarda na 345, maktaba at-tawfiqiyya. Maktaba a at-tawfiqiyya, ban sani ba ko ana gani. Ga yana.
Ana gani sosai, ana
To wannan shine ɗaba'an da ke hannuna, juz'i na 3, shafin takarda na 345. Zahabi ya yi mana ruwayan Mu'awiya yana sai da giya. Annabi ya tsine ma giya, ya tsine ma goran giya, ya tsine ma mai shan giya, ya tsine mai cin kuɗin giya, ya tsine mara kunda ka dakon giya. To a za a tsine mara kumi, a ki tsine ma Mu'awiya. Wannan adalci ne a addinin ku? Haka aka addini? Raƙumi ya ɗauko giya la'natullahi alaihi, shi Mu'awiya mai sai da giya radiyallahu anhu. Wani irin addini ne wannan? Idan hukumar kare haƙƙin dabbobi ta duniya ta ji kuna tsine mara raƙumin Mu'awiya ya ɗauko giya, kuna ce Mu'awiya radiyallahu, za ta ce addinin ba adalci cikin shi. Za ta ce babu adalci a cikin me addini kama da irin wannan.